Dan wasan gaba na Super Eagles ta Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sifaniya, Sadiq Umar, ya bayyana samun tikitin shiga gasar Premier ta Najeriya NPFL da ƙungiyar Ranchers Bees FC Kaduna ta yi a matsayin wani babban nasara da kuma tarihi da ƙungiyar ga al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya. Sadiq Umar ya bayyana hakan ne yayin wani liyafar cin abincin dare da ya shirya domin karrama 'yan wasan da jami'an ƙungiyar tare da murnar samun nasarar shiga babbar gasar Premier ta ƙasa.
Mun taru ne saboda a taya juna murna na samun promotion. Yanzu Ranchers Bees mun zo ne mu dawo da ƙwallon Kaduna, mu ba matasa hope, saboda abin da ya rage kenan a garin, saboda in zaka lura, ko da yaushe matasa za su taso suna ƙwallo, sai dai su fita wani gari. So yanzu ɗaya daga cikin abin da ya sa muka dawo da club, saboda yaran gari, matasan gari su samu su san cewa su ma suna da nasu club ɗin da in sun taso, in kai da kyau, in Allah ya baka sa'a, za ka iya buga.
Tauraron ɗan wasan Sadiq Umar ya buƙaci 'yan wasan ƙungiyar da masu horar da su da su ƙara ƙaimi wajen shirye-shiryen kakar wasa ta 2026-2027, tare da yin alƙawarin samar da dukkan goyon baya da kayan aikin da ake buƙata domin ƙungiyar ba wai kawai ta taka leda a gasar ba, har ma ta yi gogayya wajen lashe kofin. Shi ma da yake jawabi, kocin Ranchers Bees, Coach Ahmad Ahmad, ya danganta nasarar da ƙungiyar ta samu ga Ubangiji da goyon baya da mamallakin ƙungiyar ya bayar da kuma ƙarfafa gwiwa da masoya ƙwallon ƙafa a faɗin jihar Kaduna suka nuna musu.
Ka gani, a nan Kaduna tashi, na san Ranchers Bees tun na yaro ni ma har na kai wannan matsayin. Saboda haka yau Allah ya bani dama ni ne coach ɗinsu, kuma da ni aka samu wannan promotion nan. So saboda haka mun san irin supporters ɗin da Ranchers suke da shi ko a baya. Kuma mun san irin ƙwallon da suke buƙata, mun san irin players ɗin da suke so. Insha Allah mu ko za mu daɗaɗa musu insha Allah. Wannan abin da suka saba ji za mu ci gaba da shi, kuma insha Allah ma za mu ƙara.
Kaftin ɗin ƙungiyar Johnson Daniel ya tabbatarwa magoya bayan cewa za su ƙara himma da ƙoƙari domin yin abin da ya dace a gasar Premier da ke tafe. A wani ɓangare na murnar samun tikitin buga gasar, Sadiq Umar ya gabatar da lambobin yabo ga fitattun 'yan wasa da jami'an ƙungiyar domin yaba gudunmawa da suka bayar wajen samun wannan nasara. Daga cikin waɗanda suka karɓi lambobin yabo sun haɗa da Kabiru Salisu Kevin Boy, wanda ya zama wanda ya fi cin ƙwallaye, inda ya zara ƙwallaye shida, yayin da Suleiman Gama Gira ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na shekara. Johnson Daniel ya samu kyautar ɗan wasa mai kyakkyawan ɗabi'a, yayin da Yusuf Musa ya lashe kyautar mafi jajircewa, sai kuma Emmanuel Daniel ya samu kyautar gwarzon mai tsaron raga. Idan dai za a iya tunawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees FC ta kammala gasar NNL a matsayi na farko a rukuninta, inda ta zira ƙwallaye 12 aka zira mata tara a ragarta a cikin wasanni 12 da ta buga, kafin daga bisani ta zo ta uku a gasar Super 4 ta NNL da aka fafata.